Saboda ai addinin namu makamai uku ne da shi: Islam, iman, ihsan. Kamar ka ce primary school, secondary, university. Duk musulmi primary school ne, ko da gashinsa ya yi fari. In dai ka tsaya a Islam, to ka sani a addini a primary kake. Sai imani ya zo, shine ka tafi secondary ke. Idan ihsani ya zo, to ka je university. Wani irin ilimi ake karantarwa a primary na addini? Shine a shari'atu. Wani ilimi ake karantarwa a secondary na addini? A ɗariƙatu. Wani ilimi ake karantarwa a university na addini? Shine al-haqiqatu. الشريعة والطريقة والحقيقة. Annabi ya ce: "Lamma khalawtu bi rabbi awha ilayya salasa ulum. Fa ilmun akhadha alayya al-ahd bi kitmani", shine haqiqa. Wa ilmun khayyarani fihi, shine tariqa. Wa ilmun amarani bi tablighi lil ammi wal khas min ummati, shari'a ke. Shi yasa malaman shari'a in sun yi magana kowa yana ganewa, saboda kowa musulmi ne. Amma malaman dariƙa sai keɓantattu, malaman hakika ko sai wane da wane. Shi yasa Shehu da ya magana ke cewa: "Alima zalika fulanun wa fulanun, kaza fulanun masima kal iyali." Yan uwa, wannan zikirin juma'an da muka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya fara yi. Daga Allah kuma ya karɓo shi a daren Isra'i da Miraji. Ya karɓo shari'a, ya karɓo ɗariƙa, ya karɓo haƙiƙa. Da ya zo, abin da aka yi umarni ya sanar da kowa shari'a, saboda in ba shari'a ba maganar aljanna. Domin da sallah ake shiga aljanna, da zikiri ake zuwa fadan Allah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa zikrullahi akbar. Da ya dawo sai ya baza shari'a, dariƙa kuma sai ya aje cikin gida, yana ware waɗanda za su iya. Farkon wanda annabi ya fara ba ita ce Sayyida Fatimatu Zahra alaihi salam. Da ya bata, duk ranar Juma'a tana yin zikirin Juma'a. Sayyidina Ali ya gani, ya ce: "Sayyida, wannan abin da kike yana da kyau, mu ma ki bamu." Ta ce: "Ni ma ba ra'ayina nake ba, babana ya bani, je kai ba." Sayyidina Ali ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya same shi shi kadai. Ya ce masa: "Ya Rasulullahi, dullani ala aqrabi turuqi ila Allah wa asali ala ibadillah." Annabi ya ce: "Ya Aliyu, alayka bi mudawamati zikri fil khalawat wal jalawat." Daga nan Sayyidina Ali ya ce: "Ya Rasulullah, haka za fadilatu zikr wa kullun nas zakirun." Annabi ya ce: "Ya Aliyu, la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illa Allah." A wata riwaya: "Ya Aliyu, la taqumu as-sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah, Allah, Allah." Sai Sayyidina Ali ya ce: "Fa kaifa azkuru ya Rasulullah? To in haka ne ban iya ba, ya zan yi?" Sai annabi ya ce: "To yanzu kai magana, tashi mu je daki." Ya ce ɗariƙa ba kamar shari'a ba ne, shari'a ne ake fasa shi a waje, amma ɗariƙa sai an shiga ɗaki. Biyo ni. Sayyidina Ali biyo shi suka shiga ɗaki, ya ce: "Kulle ƙofa." Ya kulle, kulle window, ya kulle. Manzo Allah ya zauna, Sayyidina Ali ya zauna, yi ladabi kamar zai ɗauki karatu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya rufe ido, ya faɗi la ilaha illallah su uku, sai ya buɗe, ya ce: "Ya Aliyu, gammid ainaika wa qul la ilaha illallah salasa marratin wa ana asma." Sayyidina Ali ya rufe ido, ya ce: "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Shikenan ya buɗe. Sayyidina Ali ya ce: "La haula wala quwwata illa billah." Ya ce: "Kafin ranar da ni da sauran sahabbai muna cewa annabi ya san ilmul awwalin wal akhirin, amma ran da na koyi la ilaha illallah ala maratibi as-salas, sai na ji ni ma na san ilmul awwalin wal akhirin. Da allurar ka za ta bace a ɗakin ka, in ka zo ni na zan gaya ma inda take a ƙarƙashin gadon, ba tare da na shiga ɗakin ka ba." Sai manzo Allah ce: "To Ali, wannan ilimin fa keɓantacce ne, kar ka watsa shi da yawa, ka bari wanda ka ga yana da imani zai iya, sai ka bashi." Asalin dariƙa ke.
Shi yasa ba kowa Allah yake keɓanta da ilimin dariƙa ba sai wanda ya zaɓa. Yasa su ba suka ce duk mutumin da Allah ya bashi ilimin dariƙa ka kusance shi, wanda kaga yana zagin sa ka nisace shi kamar kaga zaki, domin zai maka asarar imani. Gwal yana hannun malaman dariƙa, malaman shari'a azurfa ne a hannunsu, malaman dariƙa zinari ne a hannunsu, malaman hakika diamond ne a hannunsu. Daga nan Sayyidina Ali ya ba ɗansa Imam Hassan, ya ba almajirinsa Jamil ibn Ziyad, ya ba al-Imam Hasan al-Basri. Hasan al-Basri shi ya ba Habibul Ajami dariƙa, Habibul Ajami ya ba Dawud al-Da'i dariƙa, Dawud al-Da'i ya ba Ma'ruf al-Karkhi dariƙa, Ma'ruf al-Karkhi ya ba Sari Sakali dariƙa, Sari Sakali ya ba Imam al-Junayd Sayyidu Da'ifatu Sufiyatul Baghdadiyya dariƙa. Daga kan Junaidu ta watsu su Imam al-Ghazali, su da Abdul Qadir al-Jailani, su Muhammad al-Bakri, Ibn Arabi al-Hatimi, haka har dariƙa ta kawo kan Sayyidi Mukhtar al-Kunti, wanda ya ba Shehu Tijani dariƙa a Misra. Annabi ya bayyana cewa Shehu Tijani: "Utruk anka jami'al ashiya, ana shaikuka wa murabbika wa kafiruka." To daga nan ne muka samu wannan dariƙan nan daga hannun Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Saboda haka yan uwa, mu dawo da hankalin muri guda. Wallahi ba sai ka yi ƙarya za ka yi arziki ba, wallahi ba sai ka cuci kowa ba, ba sai ka yaudari kowa ba. Kowa yana tafiya akan layinsa. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. So daga kar ka je ka zagi wani dan ka ci arzikin shi, ba za ka ci ba. Kuma baki baya bata na Allah. Mutumin da ya zama dan faida baya zagin kowa, sai dai shi a zage shi. Ana so a ga dan faida da ilimi, ana so a ga dan faida da arziki, ana so a ga dan faida da shirya. Saboda shi ya ce: "Nafa'an niyal ashrara da wa saqali rijalat tuqa wal rushdi wal ilmi wal fawz." Saboda haka dole ne ka duba kanka ka ga yaya kana karatu, kana sana'a, kana ibada. Kuma abin da faida ta zo da shi shine ma'arifa, sanin Allah. Mutum bai san Allah ba, kaga mun sha faɗa, duk mutumin da baya sallah ba musulmi ba ne. Duk mutumin da baya wazifa ba dan dariƙa ba ne. Duk mutumin da bai tarbiya ya san Allah ba, ba dan faida ba. Wannan uku haka su. In kana so ka zama musulmi, kai sallah. In kana so ka zama dan dariƙa, ka riƙa yin wazifa. Idan kana so ka zama dan faida, kai tarbiya, ka san Allah. Amma ka zauna ka haddace Ishmawi, ka haddace Akhdari, ka haddace Izziya, ka haddace Risala, ka haddace Muktasar, ka haddace, ka haddace, ana maganar ma'arifa kana sa baki. An gaya ma abin da ke cikin littafin ka ne? Shehu ya ce: "Wa hadha al-ilmu allazi natakallamu fihi laysa huwa al-qalqalatu bil lisan, bal innama huwa azwaqun wa wujdan." Yace wannan ilimin da muke magana bai cikin filin larabci da harshe, bai ciki, bai ciki, bai ciki. Ba mun ba ku hikayar wani sufi ba, ya zo zai ɗibi ruwa a rijiya da kokon shi, yana zuwa sai ya ce bismillahu, sai ruwa ya taso ya cika mai koko. Da ya sha ya koshi sai ya ce alhamdulillahu. Ka taɓa jin jahili irin wani bismillahu? Sai wani malami yana gefe sai ya ce masa, bawan Allah zo, ka yi kuskure, in za ka yi basmala bismillahi za ka ce, idan ka ƙoshi ka ce alhamdulillahi. Sai ce o ban yi daidai ba kenan. Ce eh ba kai ba. Sai ce to ga kokon, je ka yi mai kyau ruwa ya zo. Karba sai ba shi. Malam ya taso da tajwidinsa da komai yana bismillahi bismillahi bismillah, shiru, ruwa bai san me yake cewa. Sai ce malam za ka bata min lokaci, ban koko na in koma wurin zikiri. Mu ma ba wai ba mu iya ba ne, mun iya, amma girman Allah ya fi ƙarfin mu masa kisra. Da muka rafa'a shi sai ya rafa'a mu, da kuka kassara shi sai ya kassara ku. Irin waɗannan karance-karance yana nan a cikin sufaye, in baka san su ba za ka ɗauke su jahilai, domin suna tafiya akan wani layin da ya fi ƙarfin tunaninka. Za su yi aiki irin na jahilci domin duban zatin Allah.
Kai kuma kana kallon karatu, su suna kallon al'alimu, shine Allah. Saboda haka yan uwa, kar mu tsawaita magana, in ba dan umarni da Sheikh Muhammad Sirajuddin ya ba mu ba, bai dace a ce mu tashi a gaban su muna wannan magana ba, amma shi ya ce me musu sharan fage, shine na faɗin menene dalilin zuwan faila. Kuma Shehu ya ce mu ne ma'abota kyakkyawan zato, wanda baya wazifa tare da mu ba za mu yi masa kyakkyawan zato. Haka Shehu ce. So idan kana tare da mutum dan uwanka dan dariƙa baya wazifa, ka bar shi a matsayin musulmi, amma maganin dariƙa kai da shi kar ku yi, ku yi ta magana kan Islam kawai, amma maganin dariƙa kar ku yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka za mu mai da abin magana wurin Shehu. To, Sheikh Abdullah zai yi magana kafin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رضي الله تعالى عن قطب خاتم الكتم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني الحسني، وعن خليفته ووارث سره أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله